Kun ji yadda Ilham ta ƙarasa a garin Kano har ta iso wani inda ake sayar da abinci. To, sanadiyan haka ta sa wasu suna amai, wasu kuma suka bar abincinsu saboda kyamarta. Ku kasance tare da ni domin ku ji yadda labarin Ilham ya ci gaba. Wannan mata mai sayar da abincin ta fito ranta a ɓace, ta shiga ta kama Ilham ta mata shegen duka da ice, sannan ta ɗauko ruwan wanke-wanke mai zafi ta kwarara mata. Ta kwarara mata fuskarta da jikinta. Fuskarta ta kumbura, ta jurgule. Matar ta ja ta a ƙasa, ta wurgar da ita cikin wani kata mai datti. Ta ce, "Muguwa, mayya kawai, kada ki sake zuwa ƙofar shagon ki korar min kwastoma." Bayan shekaru 2, rayuwar Ilham ta koma ta dabba baki ɗaya. Abin takaici. Gashin kanta ya cire, ya dunkule, ga datti. Jikinta ya ɓaci gaba ɗaya. Kai, in ka ganta ma, ba za ka gane ta ba. Ta koma tana cin abinci ne a cikin bola da juji. Tana kwana a kan titi ko a cikin kango. Lokaci da ta cika shekara 13 kwasam, sai ga jinin al'ada, wato period, ya zo mata a karon farko. Cikin tsananin rashes da azabar ciwon mara, jini ya dinga gudanarwa a kafafuwanta, yana ɓata mata jiki gaba ɗaya. Tana kwance a ƙasa, tana birgima saboda azaba. Amma mutane sai dai su wuce, suna zaton hauka ce ke ɗibarta. Lalurarta da zubar da miyau da shanyewar jiki ta tsananta sosai. A gefe guda kuma, a babban birnin ƙasa ta Abuja, akwai labarin wani mai suna Awal Umar Mutalib. Awal saurayi ne mai kimanin shekara 35 da haihuwa. Ɗa guda tamkar dubu gurin mahaifinsa, shugaban ƙasar Najeriya, wato Alhaji Umar Mutalib Malumfashi. Mahaifiyarsa ita ce Hajiya Zainab, mace kyakkyawa 'yar asalin ƙasar Lebanon, wacce ita ce First Lady ta ƙasar. Awal saurayi ne kyakkyawa na gaban goshi, miskili na aji na farko, makasaita da takun isa. Ya yi karatunsa na firamare da sakandare a makarantar Turkish da ke Abuja. Sannan ya tafi ƙasar Moscow, inda ya kammala digirinsa na biyu a fannin man fetur, wato Petrochemical Engineering. Zamansa a ƙasar waje ya sanya ya tsunduma cikin harkar neman mata da fasikanci. Ya zama wani matsanancin mai buƙatar mata, wato sex addict, ta yadda zai iya haɗa mata uku a gado. Wannan ya yi muni. Guda ba tare da ya gaji ba. Amma baya shan giya ko ƙwaya, domin baya ƙaunar abin da zai gusar mishi da hankali. Mahaifinsa, shugaban ƙasa, ya sami labarin matsalarsa ta neman mata daga bakin masana bincike. Hankalinsa ya tashi sosai, domin shi da matarsa suna da matsananciyar kulawa da tarbiyya. Ya buga wa Anwar waya cikin fushi, ya ce mishi, "Duk abin da kake yi a can ina da labari. Muddin baka taho ranar Asabar ka same ni a Kano ba, to ka nemi wani uban, amma ba ni ba." Anwar ya shiga cikin tsananin tashin hankali da gumi.
Ya shiga jifa da dukkan abubuwan da ke ɗakinsa cikin fushi. Ran maza ya ɓaci. Ranar Asabar, jirgin shugaban ƙasa ya sauka da Anwar a filin jirgi na Malam Aminu Kano. Cikin sauraron matakan tsaro, an shimfiɗa mishi kafet ja, wato red carpet. Ya shiga wata motar jeep baka kiran Ford tinted. Motoci 11 na tsaro suna bin sa a baya da jiniya zuwa gidan gwamnati, wato Government House. A can ya haɗu da mahaifinsa da gwamnan jihar Kano. Nafisat, 'yar gwamnan Kano, wacce ke da tsananin son Anwar tun da daɗewa, ta shigo tana mishi kwakwasa, amma bai dube ta ba. To, masu kallon mu, da wannan na zo ƙarshen wannan babi. Na san za ku so ku ji ya ya karasa da Anwar, wannan ɗan shugaban ƙasa mai son mata. Ku biyo mu a babi na gaba. Kada ku manta, a kowane lokaci ku yi like, subscribe, da kuma muna so mu ji daga gare ku. Ni ne naku Abso Mamman.